Shugaban Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa, Farfesa Pakistan, ya kafa tarihi a fannin hulɗar Najeriya da ƙasar Saudiyya. Babban birnin tarayya Abuja ya samu wani babban ci gaba fannin hulɗa da ƙasar Saudiyya bayan wata ganawa ta tarihi da ta haɗa manyan ƙasashen guda biyu, musamman a fannin aikin hajji da umara. Wannan gagarumar ganawa ta samu ne ƙarƙashin jagorancin shugaban NAHCON ta ƙasa, Farfesa Abdallah Pakistan, wanda ke ci gaba da jan ragamar sauyi, tsari da kuma ingantaccen shugabanci a harkokin hajji da umara na Najeriya. Yayin da yake tarbar tawagar ƙasar Saudiya ƙarƙashin jagorancin ministan hajji da umara na ƙasar, Dr. Taufik Arabiya, a ranar Litinin, Farfesa Abdallah Pakistan ya bayyana ziyarar a matsayin abin alfahari kuma muhimmin mataki na ƙarfafa dangantakar Najeriya da Saudiya, musamman wajen hidimar baƙin Allah. Shugaban NAHCON ya yaba wa masarautar Saudiya bisa gagarumin jarin da take zubawa wajen walwalar alhazai, tsaro, manyan gine-gine da ingantattun ayyuka, inda ya jaddada cewa manufar Saudiya ta Vision 2030 ta kawo sauyi mai girma a tsarin hajji da umara a duniya baki ɗaya, inda ita ma Najeriya ta shiga cikin ƙasashen da suka ci gajiyar tsarin hakan. A wata alama ta shugabanci mai cike da gaskiya da hangen nesa, Farfesa Pakistan ya amince da matsalolin da suka shafi takardar izinin umara ga 'yan Najeriya, musamman matsalar tsawaita zama ba bisa ƙa'ida ba, inda ya bayyana cewa Najeriya ta shirya yin aiki tare da hukumomin Saudiyya domin magance matsalar ta hanyar tsaurara kulawa ga kamfanoni masu lasisi, inganta bayanai da wayar da kan al'umma. Ya kuma jaddada cikakken shirin NAHCON na bin dukkanin ƙa'idoji da dokokin ma'aikatar hajji da umara ta Saudiyya domin kare martabar aikin hajji da umara tare da kare muradun alhazan ƙasar. A nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya bayyana wannan ziyara a matsayin abar alfahari ga tarihin alaƙar ƙasashen guda, yana mai cewa wannan ne karo na farko da ministan hajji da umara na ƙasar Saudiya ya kawo ziyara Najeriya, wanda hakan ke nuna girman martabar ƙasar da kuma muhimmancin dangantakar da ke tsakanin su. Ya isar da saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda Tinubu ya miƙa gaisuwar ga sarkin Saudiya Salman bin Abdulaziz da kuma yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman, inda ya jaddada cewa Najeriya na mutunta shugabanci da al'ummar Saudiya, kuma tana ƙudurin ƙara zurfafa dangantakar da ke tsakaninsu. Ministan ya kuma tunatar da dogon tarihin da ke haɗa Najeriya da ƙasa mai tsarki, tun daga hanyoyin hajji na Sahara zuwa ɗorewar zaman 'yan Najeriya a Saudiya, tare da kira da a fara tattaunawa kan ƙara yawan adadin kujerun hajjin da Saudiya ke ba Najeriya, la'akari da yawan al'ummar da Najeriya ke da su. Shi ma a nasa ɓangaren, ministan hajji da umara na Saudiya, Dr. Taufik Arabiya, ya tabbatar da aniyar ƙasarsa ta ci gaba da haɗin gwiwa da Najeriya. Ya bayyana cewa a shekarar 2025 kaɗai, kimanin 'yan Najeriya 99,000 ne suka gudanar da umara ta hanyar amfani da jiragen sama guda 420 da suka yi jigilar alhazai na Najeriya ta filin jirgin sama na Jidda. Dr. Arabiya ya nuna kyakkyawan fata game da hajjin shekarar 1447 bayan hijira. Yana mai cewa insha Allahu hajjin shekarar 2026 zai zama mafi nagarta da aka taɓa yi a tarihi, tare da jaddada muhimmancin tsaro, ingantaccen tsari da wayar da kan alhazai, musamman shirin babu hajji ba tare da yin biza ba. A ƙarshe, ɓangarorin biyu sun amince da ci gaba da haɗin kai, bin doka da oda, da nemo hanyoyin da za su ƙara sauƙaƙa wa alhazan Najeriya wajen gudanar da ibadarsu tare da kare martabar aikin hajji da umara. Wannan gagarumin ci gaba dai na zuwa a wani lokaci da NAHCON ƙarƙashin jagorancin Farfesa Abdallah Pakistan ke ƙoƙarin gina sabuwar hanyar gaskiya, tsari da amincewar al'umma, abin da ke sake ɗaga darajar Najeriya idon duniya, musamman ga ƙasashen musulmi. Wannan rahoto ne na musamman daga Aminci TV.